Tari. Ya kai?
Gwada min wannan kayan.
Malam Muntari, yau kuma kai ne da wannan ɗan ƙaramin kayan?
Hawa bar mu, in ta kawo ba haka ake ba. Auna ka dan bani abin da ya wuce kawai wuce.
To kai da ka saba bari yana taruwa da yawa?
To ba manyan sai wa'annan ne suka samu. Yau gida na kwana 4 kenan ba irin girki ba.
To wannan me zai shika? Kwana 4 ba ya ɗora girki a gidanka ba, ba kai laifinka ba ne?
Saboda
bayan akwai harka a gari? Bari an auna dai. Tunda kai matsalar ka ɗararre ne kai. Ka fara taɓa min ƙirjin da daga nan muka tafi. Ko ba haka ba?
Yana sani, amma dai ni a auna mun tukuna.
Daga wannan awon ba zan ƙara karɓar ƙaramin awo ba.
Saboda ni daga sama na faɗo ba ɗa ba ne.
Ba za ka kawo babban kashi ba, na daina.
Ka kawo ne. Ka kawo babban kashi.
To matsa in hau kan sikelin mana.
A!
Ya haka?
Nawa? 70 ko?
Da na gaina ƙaruwa.
Ah, kayan ne.
A. Ya za ka dafe?
Ni kana wani mamaki.
Ya, na fara. Cire hannunka mana. Zero. Naira 20.
Nawa?
Naira 20.
Naira nawa?
Naira 20. Ba kai kan abin nan ba, naira 20. Ka canji. Ka canji 20, ka 20.
Eh?
Ka 20.
To ka bari.
Kawo 20 mana.
Ai, shi ne ce to.
To kaman canji.
To ai shi ne ce to.
Eh, sharbanka da nan.
Canji zan yi sai zan
A ba zan ba abin na cire hularka, in ka 20 din sai in baka.
Kaga? Kaga?
Rigima za ka yi da ni?
A ni wa ni wa. Hawa. Hawa. Kai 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 kai. Abu da kenan. Haba. Haba abu.
Kifi nake gani kwala-kwala. Kai ka siyo su?
Ni na siyo shi. Buri na Allah ya kawo kuɗi. Ran da Allah ya kawo kuɗi in shiga abbatuwa in ɗebo mana naman kai a zo a babbaka.
Kai mai gida, amma ka burge ni. Ka ga mu ma wasu ɗan haƙoran mu.
Kuma kin san wani abu? Ni yanzu a duniya ba abin da nake so na samu kuɗi in ga na ci shi irin naman kura.
Mai gida, naman kura kuma?
Naman kura.
Mai gida, me haɗa ka da naman kura? Kai dama ga yanda kake. Mai gida, in ka ci naman kura kuma ai shikenan.
Ina ruwan kura ta ci kura kenan.
To. Kai.
Zan ɗebo mana.
Ni ba man ɗauko mana yajin nan.
Yanzu da kin san da yajin kuma ba haba abu ke Allah jiki ki ɗauko.
To ai mai gida mantawa nai ya haƙuri. Ani yanzu dole lallaɓa ka. Bismillah Allah. Bari in ɗauko.
‘Yan gwangwan me ake nufi gwangwan, ‘yan gwangwan, wasu sun yi zaton sace-sace ne gwangwan, ‘yan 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 gwangwan.
Ai mai gida na ma manta yajin ya ƙare. Sai an kuma siyo barkono. Eh.
Ubangiji kuma ƙara mana asiri.
Amin Allah daɗa buɗi mai gida, Allah i kare ka. Ya Allah. Amin ya Allah. Ai mu haka muke so mai gida.
Tsautsayin dare.
Kullum fata na.
Eh.
Allah Ubangiji ya daɗa kawo wannan kasuwan.
Tsautsayin dare da rana.
Allah ya tsare ka.
Tonan siriri.
Allah ya
Allah ya ƙara mana irin mana shi da matsayin annabi.
To ai to mai gida, kai da kake sana'a ka mai gida.
Sai da addu'a.
Me zai tona ma tsilili? Ai ba wani tonan tsilili.
Dan abu kankani. Dan abu kankani.
‘Yan gwangwan me ake nufi gwangwan, ‘yan gwangwan, wasu sun yi zaton sace-sace ne gwangwan, ‘yan gwangwan, ‘yan gwangwan.
Mai gida.
Yawwa.
Mai gida. A gaskiya ko kana cewa kana sana'a, amma kuma gaskiya ni ban gamsu da wannan sana'ar taka ba. Ban gamsu da shi ba wallahi. Haba dan Allah dan Annabi. Kullum zaka fita ba za ka dawo ba sai cikin dare. Amma kuma koyaushe idan ka je ka dawo ka ce baka da ko sisi. Ni ka bar ni da yunwa a cikin gidan nan. Kaga jiya ma haka ka bar ni da yunwa.
Sai farin garin kwaki na jika na sha. Saboda haka wallahi Allah na gaji. Ya ishe ni wannan zama da yunwa.
To, idan ni kin ce na baki da yunwa, amma dai ba kya gaya mini wasu jama'a su ji ba. Yanzu ke ki shige, yanzu bakin naki na kyalkyali. Ki shige ɗaki ki yi ɓuyu, ki girka kurmusa, ki cinye abinki, ki fito bakin ki duk mai kusan nan ki ce mun wai ba abinci a gidan nan. In dai ba za ki samu ba, kawai ba za ki samu ba.
Ni dai na gaya maka na gaji kawai. Na gaji.
To ya ki zo a yi ne. Abin nan fa na gaya miki mun harkar nan na fara ta bani da jari. Kwana nawa? Kwana 3 da fara. Kwana nawa?
Ƙasar waje, ƙasar waje.
To kwana nawa ne? Wai ma yayi amarya. Kwana nawa da fara sana'ar nan gurin? Ca nake abin nan in fa ba ka da jari duk sana'ar da ka fara sai fa ka yi biyayya. Yanzu so muke ana tara su ana jibgewa muna ana jibgewa ana jibgewa. Idan ya ci kai yawan tirela to sai a auna su sai Lagos. Daga Lagos sai a kai su bakin ruwa, daga nan sai a haura da shi ƙasar waje, ƙasar Turawa. To a nan za a canza shi a yi mota, wasu a yi mota, wasu a yi jirgin sama, a sake dawo da shi ƙasar.
Ok, a tara kaya sai wata nawa ko shekara nawa za a kai shi ƙasan waje. Mu kuma ka zo kana bari na da yunwa a cikin gida. Na gaya maka kawai in zaka canza ka canza, idan ba za ka canza ba ka gaya min, saboda haka ni na gaji wallahi da wannan abin, na gaji.
Shikenan, tunda kin matsa zan je a karyar da kayan haka nan in ya so a samu dan abin da za a samu in dawo. Ko ba haka bane? Wajen haƙuri dai bai da wani ma'ana wallahi.
To, da dai ya fi maka. Kaga me ka dame ni da surutun ƙasan waje a haɗa mota akai ina ina. Ka gani bayi ma zan shiga.
A kalman kake sa hagu a dama.
Kanka ake.
Yarinya da arzikinki. Kuɗi kamar tsohon gado amma ba ki san abin nan. Kullum ki dinga cewa ba a baki ba, ba a baki ba. Yanzu in ni nake da wannan arzikin Allah na tuba zan yi kukan wani abu a duniya. Ga dukiya a gida kina.